Barkanmu da haɗuwa da juna a wannan lokaci ta 18 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyya. Muke a wannan masallacin wato Jami'ul Amin, masallacin ido wanda yake cikin masallacin asibitin ido wanda yake a nan garin Maradi a Nijar. Mun haɗu ba don komai ba saboda mu ci gaba mu ɗora daga inda muka tsaya akan darussa da muke gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan lokaci na bayan la'asar a cikin wannan wata mai tarin albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wayannan ayyuka namu, Allah ya ji kanmu a dalilinsu, Allah ya ƙara tausaya mana a dalilinsu, Allah ya mu gafara laifukanmu da zunubanmu, Allah ya karɓi ayyukanmu da ibadojinmu a cikin wannan wata da sauran ma watanni duka baki ɗaya. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa aljanna ce makoman. Yau za mu tashi ne kan aya ta 282, ita ce aya ta iza tadayantum, ya ayyuhal ladina amanu iza tadayantum bidaini. To kafin haka watakila akwai tambayoyi, za mu dan amsa wani abu daga ciki sannan sai mu dawo karatu. Na'am.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko ya ce, malam, shin ya halatta sauraron waƙe ya ne baiti na wanda ake yabon manzon Allah ciki? Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zamanto babu kiɗa a ciki kuma ba a ƙarya, mai waƙa yana yin ta ne da ilimi, abin da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama yake kai na daraja shi yake faɗa, baya yin ƙage, baya yin ƙarya. Wannan daidai ya tattara akan in yana da ilimi jama'a, dan yana da ilimi ne zai iya kiyayewa. Dan so da yawa wasu daga cikin wanda suke wannan waƙen wasu ba su da ilimi, kuma sun kisa aje wannan kayan waƙan nasu duka su tai wajen malamai su je su yi karatu. Sirar da za ka je sun shiga cikin wasu abubuwa suna faɗar su, wasu abubuwan ba daidai ba ne. Hatta ma mabiyan nasu ko kuma hatta waɗanda ke tare da su, in kana biyar yanzu misali, in kana biyar yanar gizo za ka ga ko kwanan nan ba da jimawa ba akwai wanda cikin wata ɗariƙa kenan suka hito suna ta wato zargin mawaƙansu da suke musu waƙa a ita wannan ɗariƙar saboda suna faɗar abin da yake ba daidai ba. To akwai matsala ta jahilci da rashin isasshen karatu. Inda akwai isasshen karatu ya zamanto abin da za a faɗa za a faɗi. Na farko jama'a kenan kun ji a hidda kiɗi, dan kiɗi shi haram ne, babu wani abin da ko la ilaha illallah ce ka gama ta da kiɗi ka lalata ta. Ba ita za ta lalacewa ba, ita tana nan yanda take, amma ka kawo ɓanna cikin take. Kenan ya zama babu kiɗa, dan kiɗa haramun ne. Kiɗa inda yake halatta kaɗai jama'a sai ga mata da suke yin biki kuma tsakanin su da juna su kaɗai ne cikin gidan misali. A samu wata ta iya kiɗin shantu ko kiɗin ƙwarya ko kiɗin wani mandiri mandiri ta iya cikin su, ta zanki kaɗa musu, su kuma suna rawa suna waƙe su kaɗai tsakaninsu in ana biki. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga za a kai amarya babu wani abu na irin wanga nishaɗin, ya ce yau ku yaya haka kawai shiru. To dan haka ko kuma ran sallah shi ma mata ɗin wato a tsakaninsu nan ne kawai. Kenan dai shi namiji babu inda aka gama shi da kiɗi, ba kiɗi ba ne ba aikin shi, shi namiji gwarzo ne. Dan haka kenan kun ji dai waƙa duk waƙa ya zamanto babu kiɗi cikinta, kuma ya zamanto babu cakuduwa tsakanin mata da maza cikinta, amma ya zamanto ga mawaƙin waɗanda ma suke mai amshi 'yan mata ne, sun sanyo kaya irin yadda suka ga dama, suna rawa gaban sauran maza. Kai ka san dai addini ba yiwuwa a ce manzon Allah ya halatta irin wanga yake, ba yiwuwa ya kai ka sani ko ba yiwuwa a ce shari'ar da annabi ya zo da ita ita ce ta zo da wanga tsarin, hakan ɗin daidai ne, ba bai yi. Don haka kenan A hidda kiɗi, banda kiɗi a ciki, sannan banda cakuduwa tsakanin maza da mata, sannan mai waƙa ya san me yake yi, ya san me yake faɗa. To yan aka samu wannan sharaɗin babu laifi. Ka kuma ta ai manzo Allah ma yana da mawaƙa ko? Annabi yana da mawaƙa irin suwa Hassan bin Sabit, sai kuma ba mu su anya ba san kai uku ba, wa zai gaya mana su gaba ɗayan su guda uku? Abdullahi bin Rawaha baya ci, yana ciki. To sai wanne ne na uku? Ku nemo mun su kenan zuwa gobe, in muka zo muka yi tambaya wani zai ba mu su baki ɗaya. Dan haka dai kenan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam amma yana da wanda suke mishi waƙa, amma kai ka san ai mawakan sahabbai, ai kai ka san sun san abin da suke, masu ilimi, kuma kai ka san ai ba za su zanki hada da maza da mata ba, ana rangaji ko biyu, kuma kai ka san ai ba za su zanki hadawa da kiɗi ba ko. To kenan in waƙa ya zamanto an hidda wa'annan abubuwan daga cikinta, to sai ta halatta. Amma in wannan sharuɗan babu su kenan ba ta halatta. Kenan yanzu kai mai waga tambaya, ka lura shi wannan wanda kake so ka saurari waƙan nan tashi saboda yana bege ga manzo Allah, yana sauraron, wato yana yaban manzo Allah, ka lura wa'annan abubuwan da muka ce, na farko ka je ka saurari waƙa tashi babu kiɗi cikin ta. Yawwa, to sharadi na ɗaya, ba maza ba ne da mata ke yin ta, maza ne kaɗai. Yawwa, to sharadi na biyu, sannan yana da ilimi, duk maganganun da yake gai daidai ne, to shine sharadi na uku. Shi kan wanga sharadin na uku shike da wahala mamala. Kun san me yasa? Saboda wanda bai yi zurfin karatu ba iya gane daidai ake gai ko ba daidai ake gai. Tunda da abin da ya gai kai sai ka zama nan haka ne, tunda kai baka da karatu. Amma in ka yi zurfi misali a ilimi na wato tarihi da kuma ilimi na sira da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tattafan da aka kawo a wannan ɓangaren wanda suka yi bayani a wannan baban, in kana da kai ilimi, kana da dogon karatu, to da ya zo inda ya gaye abin da ba daidai ba, ƙarya ce, kai ka san nan ƙarya ce. Da ya zo inda ya gaye daidai dan ka san daidai ne. Da ya zo inda ya wuce gona da iri, ka san ya wuce gona da iri. Da ya zo kuma inda kuma bai kai inda ya kamata a kai ba, kuma kai ka sani. To wanga na ukun ya fi wahala ga wanda bai karatu ba. Saboda yanzu maganar waƙan nan da maza da mata aka yi ta abu ne mai sauƙi, da ka saurara na minti guda ka gane. Dan za ka ji yan amshin maza ne ko mata ne, duka gaba ɗaya maza ne ke yin ta. Kuma kiɗi shi ma da kayan minti guda ka gane, amma ga mai wahala ce. Ya san abin da yake yi, kai ya zo yana gayin wani abu akan manzan Allah, kai wa baka san abin ba haka ne ko ba haka ba ne. In baka da ilimi wallahi sai ka ɗauka haka ne, kai ta rayuwa da wannan abin a zuciyarka, ka kudurta cewa annabi haka nan yake, shi kuma alhalin ashe manzan Allah ba haka yake. Kaga an samu matsala. Wata rana ma yan ana magana ta ilimi ta addini ko cikin wurin zaman ku ko wani abu, da an yi tambaya aka ce ai manzo Allah kaza kaza, kana iya hiddu baki ka ce eh haka nan ne. A ce me hujja ka ce mawakin nan, wannan mawakin shi ne taba jiya wani, to kai ka sani mawakin shi wani bugagge ne kawai, san abin da yake ba. Dan haka kenan wannan shine abin da yake akwai. Na'am.
Mai tambaya na biyu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ma mahaifa albarka, ya rufa asiri duniya da lahira, Allah karɓa mamu ibadunmu.
Assalam. Amin.
Ya ce malam, tambaya ta a nan shine zaman da nake ganin mutane na yi a cikin sallah wanda ba na tafiya ba tsakanin raka'a da raka'a, menene asalin shi a addinance?
Ina jin yana magana ne akan al-iqa'u, aba al-iqa'u jilsatul istiraha. Jilsatul istiraha akwai shi a musulunci, tabbas akwai shi a musulunci. Hadisin nan na matashin nan wanda suka kawo ziyara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka da suka tashi komawa gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan sai zanki yin kiran sallah kenan, sai kuma su samu wani daga cikin sai zanki musu wato sallah. To da ya je yanda yake kamanta sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka ziyarto manzon Allah Madina suka gani har da wannan zaman. Dan haka wannan zaman ya tabbata. Sai dai malamai sun ba da fatawa akan cewa idan kai liman kake bi, to in shi limamin ba yayi ga sallar shi bayan irin wannan zaman, kai ma ba sai ka yi shi ba, tunda kai kana koyi ne da liman. Idan liman bai yi ba, kai bai kamata kai ba. Wannan fatawa Tana nan cikin fatawoyin da Imam Al-Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani na ƙasar Albania ya bayar cikin fatawoyin shi da aka rubuta lokacin da ya je ƙasar Imarat. An mai wannan tambayar saboda abin da yasa na ƙara wannan bayanin, akwai wanda suke ba da fatawa nan wurin wajejenmu suke cewa ai ko da liman ba yayi kenan kai kana iya kai. To amma kuma ni na ga wannan fatawar ta Imam Al-Albani cikin mujalladi guda biyu da aka rubuta, wanda aka rubuce fatawoyin da aka yi mishi, kama daga sallah, kama daga harkar janaza, kama daga harkar zamantakewa, duka aka yi mata babi babi. An mai tambaya cikin wannan fatawar cewa shin idan limami ba yayi, kai ka san limamin da kake bi shi bayan ta yake yi ba, ya ce to kai ma kawai ba sai ka yi ta ba, saboda tunda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya limami ne saboda ku dinga yin koyi da shi. To wannan kenan. Na'am.
Wanga ya ce assalamu alaikum malam, ina da tambaya guda biyu. Menene hukuncin mutum wanda ya sha maganin kunama ko kuma maganin maciji domin kada dafin su ya mai tasiri? Tambaya ta farko kenan.
To ina zuwa kafin ka karanta ta biyun. Wannan tambayar da ya jama'a, da ya ce ya sha maganin dahi na kunama ko na maciji saboda kar su yi mishi komai. A musulunci yanda ake yi a gane magani shine ko dai ya zamanto manzon Allah ya faɗe shi, saboda manzon Allah ya ga magunguna da dama, har aka yi littafi mai suna At-Tibbun Nabawi, ko ba haka ba? Ko ya zamanto manzon Allah ya faɗe shi, ko ya zamanto bincike aka yi aka gano wannan maganin, lalle wanga maganin yana yi, ice kaza yana maganin kaza, an gwada an gani, masana sun yi ta jarabawa, aka yi ta gwada aka yana wannan maganin. Ko kuma ya zamanto kenan bincike ne wato na ilimi ya nuna haka nan a karance. Kun san akwai bincike, akwai wato maganin da za a iya gano shi kawai ba ta hanyar karatu ba, kawai ta hanyar gwadi dai. Yanzu duk magungunan gargajiya misali wanda aka tabbatar suna yi, a karance ne aka karanta aka gano haka nan, ba a karance ba ne, a gwadawa ne. To akwai kuma wanda za a kuma a iya ganawa kuma shi kuma ta hanyar karatu a karance. To jama'a, ta wannan hanyoyin ne kenan ake gano magani. Yanzu shi yanzu da ya ce maganin dahi ne, ta wace hanya ne aka yi aka gano maganin dahin ne cikin wa'anga hanyoyin? Annabi ne ya gaye shi? In ya ce a'a, to an gwada an gani ne cewa duk wanda ya sha ice kaza ba wani surkulle ba komi, in dai ka sha ice kaza dahi na maciji ko na kunama baya kama ka. Eh, in ya ce a'a ba haka nan ba ne ba, to sai mu ga na gaba. A karance ne, a ilmance, binciken duniya na masanan ilimi wato na duniya suka yi bincike suka gano cewa magani kaza an sha shi dahi kaza baya ma mutum tasiri. In ya ce a'a, sai mu ce to kenan wannan abin kawai tsahi ne, sirkulle ne kawai da tsahi. Kun san jama'a, ko kwanaki akwai wata tambaya da aka yi wadda take makamanciyar wannan, na so in yi mu bayani. Jama'a, duk wani abin da za a zawa da shi wanda yake ya saba ma al'ada, ya saba ma yadda mutane suka sani, to wannan abin ko dai ya zamanto mu'jiza ce, mu'jiza kawai daga wajen wa take zawa? Annabawa. Ko kuma ya zamanto wannan abin karama ce, ita ko karama daga wajen suwa take zawa? Daga wajen salihan bayi, waliyan Allah. Ko kuma ya zamanto tsahi ne. Shikenan kawai, babu wani abu kuma sama. In dai abu ba mu'jiza bace ta annabawa, kuma ba karama bace ba ta waliyai, to tsahi ne. In ka kawai abu ya saba ma kawai wata ka'ida da kuka sani. Kun gani? Yanzu kamar a ga wato mutum yana taya cikin iska misali, to yanzu ko dai mu ce kenan wannan abin in annabi ne, sai mu ce kenan kawai mu'jiza ce. Idan kuma salihin bawa ne, duk mun tabbatar mishi da salahantaka, to kenan sai mu ce karama ce. To sai ya zamanto tabbas mu mun san shi ba annabi ba ne, wane ne kowa ya san shi ba annabi ba ne, sannan kuma ba mu san shi da wasu ayyuka na takawa na jin tsoron Allah ba, to kawai menene? To mushriki ne, fajiri shine kawai. Kenan yanzu wannan misali, sau da yawa magana wai maganin dahi da maganin kaza da maganin, wallahi wannan babi ne duka, babi ne wanda yake mai yawa, wanda yake mai waɗi, duk Duk kulle-kulle ne ake ana ba mutane kawai, tsagi ne da surkulle da shedanci da aiki da aljannu, kuma ba yayi ma. Kakka yarda kai dai macijin ya halbe ka kawai, ko kuna mai, ko ba ka ba ne, bakin ta kenan kawai. Ka zanki addu'o'i wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai kare ka, addu'o'in safi, addu'o'in murici. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Kai tai ga sunan addu'o'i daban-daban wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kawai shine. Amma kakka yarda wai dan saboda ka amshi wannan ka tai kai sakaci. Wallahi da wannan layin da su masu ba da wannan magunan da masu ba da dagunma duka na kin maruwa duk hanya guda ce. Kuma in kai kana ganin baka yarda ba, to ka taya gwada a gani wata rana. Shine kawai.
Tambaya ta biyu ce, malam, mutum ne ya ajiye azumi saboda halin balaguro. To malam, idan aka gama, idan aka yi sallah, yani aka sallace, sai ya rama azumin kafin ya fara sitta Shawwal, ko kuma sai ya sitta Shawwal kafin ya rama azumin?
To a gaskiya magana wadda take mafi inganci shine idan aka gama azumin, idan aka yi sallah, yanzu bayan sallah idan lokaci bai mishi kunci, idan lokaci wato yayi kunci bai fara ba har watan Shawwal din ya taho ƙarshe, to yayi sitti Shawwal din shi da ke da lokaci kuntatacce. Tunda shi Ramadan daga nan yana da lokaci har zuwa cikin Sha'aban, wanda daga shi kuma sai wani Ramadan din na baɗi. Duk lokaci ne wanda yake motsa, lokaci ne wanda yake mai faɗi, yana da shi a gaban shi. Amma shi sitta Shawwal lokaci ne wanda yake da shi kuntatacce. Amma kuma in yana da ƙoƙari, ba abin da ke hana da ramkon nashi da sitta Shawwal din duka su shiga cikin Shawwal din duka. Yana da ƙoƙari, abu ne wanda yake mai sauƙi duka yi su baki da. Na.
Assalamu alaikum. Wannan tambaya uku gariya. Ya ce, malam, wanda ya saki mace ta yi bai ba ta takarda ba, ya yi tafiya har ta ƙare idda bai dawo da ita ba, kuma bai ce a maido ta ba, za ta iya wani aurenta?
Eh jama'a, kamata ya dai magana cewa ita takarda fa kawai shaida ce, dan kai ya taso ya tado wata magana daga baya. Mun gane ku? Yanzu misali lokacin da duniya take zamna lahiya, ai ana sayar da gidaje da gonaki kuma ba takarda ake ba da ba, kuma ya Saidu, kuma ba wani abu, kuma ba abin da ke tasawa. Har muka tashi mu mun ga ana yin haka nan. Ka saida ma mutum gonarka ba wata takarda da zaka bashi, kuma har abada ba abin da ke tasawa. Saboda lokacin nan wato azzalumai macuta ba su yi yawa ba ga duniya. Haka ne. Har gida in ka saida kawai ba wata takarda. Ba ina tunanin har yanzu ma a sauran ƙauyuka an iya samun wannan abin yana nan yanzu. Yawwa, ma a birane ne abin ya riga ya kai inda ya kai intaha. Eh, da kana cikin gidan ma naka da shekaru da dama ma kawai wani zai je ya yi takardu. Kenan dai mu gane cewa ita takarda wannan da ake ba da ita kanta wannan ta saki, ba ko ita ce sakin ba, kuma ba ta da wani tasiri cikin sakin illa iyaka ita shaida ce kawai. Dan ya zamanto gashi baki shi ke mi yawa shi ke yanke wuya kawai. Eh, amma dan da ya riga ya ambata miki saki ko da bai baki takarda ba har idda ki ta kare kawai kin saku kuma shikenan kawai, kuma kin riga kin zamanto wato ba'ina. Kuma kina da yancin ki yi auren ki. Lalle tana da yancin ta yi auren ta, illa iyaka takardar dama dalilin a same ta saboda kan wani abu ya taso, ko wata rana yanzu sai tana ma batun ta yi auren ya ji ta samu miji, musamman in ya ji ta samu wanda ya yi shi, sai ya ce shi wa bai ma sake ta ba. Ya ce in kuma na sake ki kuma ina hujjarki, ko ina hujjarki. A masallacin sahaba wata rana an taɓa ɗaura auren wata bazawara, shi wanda ya sake ta ne ya ce mi a hujjarku, shi bai ma sake, ai bai ma sake ta ba shi. Daga nan kina aka sanya ka'ida duk in dai auren bazawara ne sai an ga takarda. To saboda haka nan ne kawai, ma'ana dai kawai ku fahimci cewa ita takarda kawai shaida ce dan kawai. Amma Duk wani abu kawai ya riga ya faru kuma shikenan ya faru a musulunci kawai. Amma dai dan a riƙe takardar ne saboda kakka wani abu ya taso kawai, shine bayani. Kai kanka mijin da zaka auren ta din ya zamanto ta gwada ma takardar ka saboda kada kawai wata takaddama ta tashi tsakanin kai da wanda ya sako ta daga baya. Na.
Ya ce wai ina hukuncin malami mai yin shirka kuma yana ba da sallar juma'a?
To Allah ya sauke. Na farko hidda shi bari ce mai malami. Hidda mai sunan malanta. Ba malami ba ne kuma ba ma musulmi ba ne. Kun gane? Ba ma musulmi ba ne. Ballantana kuma ya ba da sallar juma'a. Dan haka wanda suke bin shi suna cikin hadari. In bisa ga jahilci ne su ba su san ma hakan ba, wagga magana da muke gai ma su ba su san ta ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu a dalilin jahilcinsu. Amma daga radda suka sani su baje masallacin su bar shi daga shi sai shi, ba kowa masallacin. Shi kanshi wanda ya bashi masallacin ai yana taɓata ma kanshi lokaci ne kawai. Domin ya za ya kawo mutane wato jagoran da shi yanzu ba ko musuluncin ma bai shiga ba. Allah ta'ala da ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min az-zalimin. In ka aikata hakan wato ka zamanto daga cikin azzalimai. Kun gane ko? Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa hu. Fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, sallati la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Allah ya ce innahu la yuflihul kafirun. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi. Wanda ke kiran wani Allah ba Allah ba, su ka kaga bukai suna kiran aljannu. Wanda ke kiran wani Allah ba Allah ba, Allah ce la burhana lahu bi, ba wai da hujja. Wannan mutumin ya an kama shi baya da wata hujja da za ta kare shi. Fa inna ma hisabuhu inda rabbi, hisabun shi na wajen Allah, ya je tarra hisabun shi. Innahu la yuflihul kafirun. Sai Allah ya ce saboda wato su kafirai ba su samun rabauta. Me yasa aka rihe ayar da cewa kafiruna? Saboda wanda aka ambata din ciki, kullun ita aya tana rufewa, kullun ita aya har zuwa ƙarshen ta tana da alaka ne da abin da aka yi magana cikin ta. To da ayar ta rihe da magana kafiruna, to saboda wanda ke yin aikin kenan su kafirai ne. Su wanda suke wannan aikin kenan kafirai, mushriki kenan kafiri. Bai dacewa kenan a zanki biye shi sallah. Wannan kuskure ne babba. Ka bar biye shi sallah kawai. Duk wanda ke wannan aikin gaskiya ba musulmi ba ne ba. Dan haka ba a biye shi sallah, ba a gama komi da shi. Maƙiyin Allah ne, dan adawa ne ga Allah, wanda ke sa'insa da Allah, yana ganin da shi da Allah suna aiki iri guda, ko kuma ma yahi Allah aiki. Shine ma za ka ji suna cewa kenan su fa masu gobe da nisa ne. Saboda ka tayi can wajen Allah yana bata ma lokaci kai. Taho nan wurin mu, mun yi shi aiki shi. Shine ma'anar zancen su. Shi yasa maƙiya Allah ne. Allah yana ƙiyayya da irin abin da suke. Duk duniya babu zunubin da ake ma Allah a bata da shi sai ita wannan shirkar da kake gani. Ita ce ko Allah ko ya hita baye. Duk wani zunubin duniya ko kashe mutum kai Allah zai yaye. Bisa ga zance mafi inganci, in ka tuba, ka sha giya ko ka yi zina ko kai kaza, duk wannan zunubai ne wanda in dai mutum ya tuba, tuba na suwa ya cika shuruɗin tauba, Allah ta'ala zai gafarta mashi. Amma ban da shirka. Ita shirka ita kanta wato Allah yana gafara gare ta kenan in dai hamma ita din wato ya tuba kafin ya mutu. Amma su wancan zunuban da muka zano, ko ma baka tuban baka haɗu da Allah, ba tabbas ba ne Allah ya yi ma azaba. Dan ya ce in menene innahu man yush ba shi ba, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Shirka ce kawai ya ce baya gafarta, amma in dai ba ita ba duka yana yin gafara. Ko ma baka nemi gafara ba, in kuka haɗu da shi, in ka je wajen Allah ya ga damar ya ma gafara, in kuma bai ga dama ba ya ga damar ya kai ka wuta, wato sai kayo kaso na wasu shekaru ko wasu kwanaki, sannan sai a hiddo ka a maida ka aljanna. Ma'ana matuƙar dai kana da imani sosai, rishin wato laihinka bai kai ga shirka ba, to ko ka shiga wuta na lokaci ne jama'a. Duk laifin da mutum yake yi ma Allah, Ko da ma Allah bai mai rahama din ya yahe mai ba, kuma shi ho bai hutu ba har ya koma ga Allah ho bai hutu ba. To yanzu ɗayan biyu, ko dai Allah ya mai azaba akan wannan laifin nashi, ko kuma ma kawai Allah ko azaba ma ba za a mai ba, sai ya shiga cikin ceton masu ceto, sai Allah ya ce ya yahe mishi. To kuma in dai babu shirka cikin aikin shi, ba kafirci, ba shirka, ba munafici, to ko da ya shiga wuta na lokaci ne jama'a, bai dawama, bai dawama. Irin su ne wa'anda daga ƙarshe su ne na ƙarshen da za a hiddawa daga cikin jahannama, an ceto su, a kai su cikin wani ruwa wanda ake ce mishi ma'ul haya, ruwan rayuwa, a wanke su tas, sai a kai su aljanna. In aka sanya su cikin aljanna, wato su ne na ƙarshen shiga aljanna. Amma shi duk da haka nan jama'a, wai da kake jin an cewa ko da ana yin gafaran manya-manyan zunuban nan, Allah yana yin gafara gare su. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kakka yi sakaci da su kace zaka zanki aikata su. Me yasa? Tana yi to in kau Allah bai ga dama hoye ma gafara, ya zaman to sai ka leko jahannama ko ka shiga jahannama ko na kwanaki ko na shekaru ko na watanni. Ai ita wahala ai ba a santa. Ita wahala ai ba mai santa. Dan wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan wuta ko da yafi kowa jin daɗi nan duniya, shine lamba ɗaya wajen jin daɗin duniya. Saboda shi a wajen shi ba haram ba halal, duk abin da ya ga dama shi yayi duniya. Da an sanya shi cikin wuta, tsomawa guda in aka yi mishi, da an hiddo shi, in aka ce mai kana tuna jin daɗin da kai ta yi duniya, sai ya ce ai tun da Allah da ya halicce shi bai taɓa jin daɗi duniya ba. Saboda ya mance ɗosana shi kawai aka cikin jahannama, da an sa shi kawai aka hidda shi, aka cire shi, aka ce yaya wai kana iya tuna daɗin da ka san wani duniya kun gwangwaje? Sai ce shi tun da uwarshi ta haihe shi, tun da aka yi shi duniya, shi da ma cikin wahala aka yi shi. Saboda wallahi ya mance da daɗin nan kakaf. Wannan tsoma wadda aka mai duk ya mance wani labari duka gaba ɗaya. Wannan ina gama shine karatunmu na ƙarshe na Riyadus Salihin da muka yi a wannan masallacin kafin azumi ya zo da muka dawo yin tafsiri. Shine karatunmu na ƙarshe da makaranta wannan hadisi. Dan aljanna ma shi ma in aje duniya abinci ko wanda ya kowa wahala ce ya duniya, shi ya kowa wahala duniya jama'a, aje a nemo shi. Ban san ko ina za a samu irin wannan mutumin ba. Ya yi kowa wahala jama'a, ga jarrabawa, ga talauci, ga kai kai masibar duniya daga gare shi ta ƙare. Amma kuma mai imani ne, yanzu in aka je lahira ana tsoma shi cikin aljanna, da an ɗaga shi sama aka tambaye shi ya kai kana iya tuna wahalar da ka sha, ka san duniya ka sha wahala bawan Allah. Sai kai sai ce shi tun da aka halicce shi shi bai san ma wahala ba, bai san ta ba, bai san zancen nan ba, ya mance sam, ya mance. To kenan in ka ji wai ana zancen cewa wai in Allah ta'ala ya ga dama zai iya ma mutum gafara kenan game da kaba'ir zunubi da yayi, kamar zina, kamar shan giya da sauransu, ka ce don haka kawai shi kenan, bari kawai za mu ci gaba kawai saboda sai dai inda ta yi. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ka rena lamarin wuta, baka san wuta ba. Ai wahala ko ta duniya ba a santa, to wallahi ta duniya ba ta kai komi ba. Hatta da ita wagga wuta da muka gani wagga ta nan duniya, to wutar Allah ta'ala kashi 100 ce can cikin jahannama, kashi 100 ce ƙarfinta, wato 100 ne, sai aka ɗauko ƙarfi guda ɗaya aka kawo mama nan duniya, da shi ne muke dafa abinci. Wutar wannan ta Nigelec, da shi ne in ka ga wutar esansi, in ka ga an yi gobara, in ka ga an yi menene, duk wutar da ka gani ana aiki da ita, duk inda ka gani, to wannan guda ɗaya ce da Allah ya turo duniya, da ita ne ake aiki. Yanzu yan alkiyama ta tashi, sai a ɗauke wagga ta duniya a ƙara maida ta can cikin jahannama, a maida ta ta cika 100. ‘Yan jahannama sai a yi ta musu azaba da ita. To ko kai ko wagga ta duniya ka gani, kai a ce wutar lahira ma jahannama, a ce kawai iya irin dai wutar isansu ce, ko a ce irin gobarar Nigelec ce, irin ta ce gobara da irin wagga ta wuta wannan irin ta ce kadai. Dan Allah akwai wani layin da mutum zai maka in ka gani cikin ta ba za ka tausaya mai ba? Eh, Allah sai ka tausaya mishi. To wannan kuma aka ce maka To 99 kuma tana can. Ita waccan fa saboda bala'in da ke cikinta da azaba ta riga har ta gama yin ja, ta koma ta yi bula, ta koma ta zama baka baki kiran take. Da ruguginta da ƙaranta in an sanya 'yan wuta ɗin, wato saboda rugugin da take tana ta, wato tana ƙara tana hosata, ko kukansu ma ba a ji, ba a jin ma kukansu, suna ta kuwa suna ihu 'yan jahannama, amma ba ma a jin kukan nasu saboda ita rugugin da take ya wuce ƙaransu. Kaga Allah ya sauƙi, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Na'am. A gurguje kai, assalam, lokaci fa ya ja, mu bar sauran tambayoyin sai mai ida a karanta aya, saboda ayar tamu tana da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يعب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسعموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Masha Allah. Jazakallahu khair. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani da Allah imani na gaskiya. Idza tadayantum bidaini, idan wato za ku yi mu'amala ta bashi, idan za ku yi mu'amala ta bashi bidainin da wani bashi ila ajalin musamman zuwa ga wani ajali wanda yake wato sananne, to Allah ta'ala ya ce faktubu, to ku rubuta. Jama'a na farko dai wannan aya kun san ita ce mafi tsawo cikin Alkur'ani. Gaba ɗayan Alkur'ani babu ayar da ta kai wannan ayar tsayi. Dan ita kanta wato ita kadai ka gare shafi guda ta ɗauke baki ɗaya. To kuma kamar yadda kuma akwai ayar da kuma ta fi kowace gajarta a Alkur'ani. Ban san ko mun san ta ba. Eh? Ita ce mi? Aya? Thumma nazar mudahammatan. To duka dai ana faɗa. Wasu ce mudahammatan, wasu kuma su ce thumma nazar. Akalla a gani harfa nawa ne ke cikin thumma nazar? Harafi nawa ne? Anya shida dai. Ai akwai harafin mudha'af a ciki. Thumma mimun ɗin nan guda biyu ne ai, ko ba haka ba ne? To ya zama shida ne kenan. To ita kuma mudahammatan ne mud biyu ha nan ma cikin ha guda biyu ne.
Da akwai ha kuma akwai alifi ko hamma, ga kuma shadda. Nawa kenan? Shida. Tan kai ya kai tara ba, ya kai tara nan wurin. Da haka wancan summa nazar gaskiya ya fi shine mafi gajarta. To kenan Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza tadayantu, idan za ku yi mu'amala ta bashi, birenin da bashi, ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci wanda yake sananne. Kenan wannan aya tana nuna mana kenan jama'a, in za a yin harkar bashi kenan ya kamata a yi ta zuwa ga lokaci sananne, ba kawai a ba ni jikka 5 nan dalawa ne shikenan shikenan kawai. To zuwa yaushe? Ba a ce a zuwa rana kaza na ba, ko kuma zuwa dai mu tashi daga kasuwa, ko kuma a sai nan da sati, ko sai nan da wata, ko sai nan da kaza, kawai ba rana. Kenan ila ajalin musamman ya kamata a yi shi zuwa ga ajali wanda yake sananne. Jama'a kullun addinin musulunci kun ga wannan ababan wani lokaci shine za ku ga wato turawa duka suna yin shi, ko miza sai sun shi bisa ga ka'ida. Sai mu zanke cewa turawa akwai kaza kaza ke gare su, alhalin addinin musulunci duk shine ya zo mu da abubuwan mu ne ba mu su. Yanzu wani kawai in ya amshi abinka kawai kai da kanka wato ko saboda amantaka ko kuma saboda ana tare ko saboda kaza, sai kai ka dinga jin nauyin cewa to wani tawo mai rubutu. Gani kake in ka ce haka nan za ce yanzu wani ni yanzu tsakanina da kai. Daga nan kai sai kai shiru, shi kuma ba za a ce a rubutun ba. To yanzu kuma aka gama kuma da wanda yake kuma azalimi kuma sai ya shiru da wannan magana. Wallahi kala kana tunanin ya waiwayo ka haka kai ka yadda tsammani har ga Allah kai ka san shikenan kawai ba zai taba ce ma komai akan wannan. To rubutu ake. Allah ya ce ila ajalin musamman, ku yi shi zuwa ga ajali wanda yake wato sananne. To in kuka yi wato idan kuka yi mu'amala ta bashi zuwa ga lokaci sananne, to Allah ya ce to faktubu, to ayi rubutu. Kun ga yanzu wannan faktubu umarni ne, Allah ya ce a rubuta. To wannan rubutun kuma malamai sun tattauna, wasu suna cewa shin rubutun nan wajibi ne ko kuma mandubi ne, amma dai galibin malamai suna taya akan cewa wato ba wajibi ba ne ba, al'amru lin nadbi, wato umarnin da aka ba da nan wato na mustahabbi ne kenan, ba wajibi ba. Amma ko da an ce mustahabbi ne jama'a, akwai inda zai iya zamantowa din wajibi, musamman ma duniyar mu ta yau da yanda wato mutane suka zamanto ƴan rikici wasu kenan ko. To yana da kyau a ce wato mu ɗauke shi akan ra'ayin waɗanda suke cewa ɗin wajibi ɗin ne. Sai Allah ta'ala ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adl, da kai wanda za ka ba da ramcan da wanda za ya amsa, to ku kira wani mai rubutu ya zo ya zamna a tsakiyar ku. Shine wal yaktub bainakum, ya zo ya yi rubutu a tsakaninku, katibun wani marubuci, bil adl kuma wanda yake ya san wato wanda yake mai adalci ne, shi mutumin ne wanda yake mai adalci ya yi rubutu a tsakaninku. Saboda in ba ya da adalci yana iya ya ƙwaru wanka ko ya ƙwaru wanka, kuma shi ya iya rubutu. Duk da cewa shifta za ku yi mishi ya rubuta, to amma ya ga damar ya rubuta wani abu daban. Miliyan 1 ne aka amsa, ya ga damar ya rubuta ɗaya, kai ka ce ya rubuta ɗaya miliyan 1, shi kuma yana nan ashe shi abin da ya rubuta 1 da 200 ya rubuta, saboda kai mai amsar bashin so yake cutar da kai, ko kuma saboda shi wanda za ya ba da bashin sun yi da shi kenan, wato ya zo ya yi haka nan ɗin kenan, don saboda in suka gama rubutun ya koma daga baya shi kuma ya je ya amshi ladashi. Kenan dole a samu mai adalci wanda abin da kake faɗa haka zai rubuta. Shine wal yaktub bainakum katibun bil adl. Sai Allah ta'ala ya ce wala ya'ba katibun, kada kuma shi mai rubutun ya kiya an yaktuba, ya ki zowa ya yi rubutun, an kira shi ya zo ya yi rubutu. Kasa wani na ya ce kada Allah da Allah ke kawai su je su wahalar da ni kawai, mi za su bani? A'a, in an kira ka kai kuma haƙƙi ne akan ka, dole ka zo ka yi wannan rubutun, ko an baka wani abu ko ma ba za a baka komai ba. Allah ya ce kenan wala ya aba, kai ya kiya, katibin shi mai rubutun ya kiya zo ya yi rubutun, an yaktuba, ya ki zawa ya rubutu, kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ta'ala ne ya sanar da shi, wato cikin falalashi ya sanar da shi rubutun. Wato ka iya rubutu, ka iya karatu da rubutu, ai falala ce ta Allah ko? To ya gode ma wannan falalar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mishi, ya zo ya zamanto wato shine zai warware musu wannan matsala kenan, ya yi musu rubutu a tsakaninsu. Sai Allah ta'ala ya ce falyaktub, dan haka yayi rubutu, wal yumlil alladhi alayhi alhaq, wanda shine za ya amsa bashin, to shi za ya yin shibta ya ce a rubuta kaza, a rubuta kaza, a rubuta kaza.
Yanzu abin yanda za a jama'a mu gane da kyau, kamar ga Alhaji wanda shine za ya ba da ramcan, ga kuma wanga bawan Allah wanda shine za a amsar ramcan. To in shi wannan marubuci ya zo ya zamna tsakaninsu, wataƙila shi da kanshi wato alhajin ya kirawo wanda ya yarda da shi ko sakataren shi wanda yake mai rubuce-rubuce ya ce zo ya rubutu. To yanzu wannan da za ya amsa bashi hususu shi za ya cewa a rubuta kaza, a rubuta kaza, ba alhajin ba. Kun gane ka'idar musulunci jama'a? Ba alhajin wanda ke da kuɗin da za ya ba da ba, ba shi za ya cewa rubuta kaza, rubuta mana kaza, rubuta mana kaza ga takardar nan ba, ba shi za ya cewa ga abin da za a rubuta ba. Wanga da za ya amsa shi za ya cewa a rubuta kaza da kaza da kaza, domin baki shi ke yanke waya, tunda kuɗin nan kan shi ne za su hawa. To ya ba da abin da za a rubuta, kaga ai hujja ta kare. Shi ya ce a rubuta wanga abu, kenan inda bai hau kan shi ba, ba ya cewa a rubuta. Ƙa'idar musulunci kenan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal yattaqillaha rabba. Shi wannan dai mai rubutun ya ji tsoron Allah ubangijin shi lokacin da yake ci wannan rubutun, ya sani kai ya ci amana, Allah zai kama shi tun daga duniya har lahira. Ya rubuta gaskiya. Allah ya ce wala yabkhas minhu shay'a, kar ya rage komi cikin abin da wato zai rubuta, ya rubuta abin da aka sa shi ya rubuta daidai da daidai. To sai Allah ta'ala ya ce fa in kana alladhi alayhi alhaqu, in shi wanda za ya amsar ramcan ya kasance safihan wawa ne, alhalin kuma gashi shine kuma za a amsa kuɗin, kuma gashi kuma wawa ne. Kun gane me ake ce ma wawa? Kenan wanda bai iya ta yadda lamarin duniya ba, bai san ciwon kanshi ba, bai san da ke mai ciwo ba, wato wawa ne, ko kuma ba ya da cikakken hankali, wato akwai ƴan ragowa ta suka tunani ko. To kenan shine suka ce kenan shine safihan. To au da'ifan, ko kuma shi wanda za a amsa kuɗin ko kuma yana da rauni ta yanda kasancewar wato tana yiwa ko yaro ne ƙarami ko wani maraya ne ko kuma dai kaza. Aw la yastati'u an yumilla, ko kuma baya iya ya zanki gayin abin da za a zanki rubuta, saboda tana yiwa ko kurma ne shi ko bebe ne shi. Jama'a mun gane, ko kurma ne ko bebe ne, shine aw la yastati'u an yumilla, bai iya yayi shiftar da za a rubuta wai. To sai Allah ya ce falyumlil waliyuhu bil adli. To a samu waliyin shi, a samu waliyin shi wanda shine za ya zawa wato yayi wannan shifta ana rubutawa. To nan shi da kanshi ma waliyin shi ma ana buƙatar ya kasance mai adalci ne shi, saboda kai ya cuci wanda yake mawalici. Jama'a mun gane? To sai Allah ta'ala ya ce mi wastashidu shahidaini min rijalikum, kuma lokacin da za a yin wannan ɗin to ku kawo shaidu guda biyu daga cikin mazajen ku, ana nihin kenan mazajen musulmi, a samo shaidu guda biyu. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu mazaje biyu ba, to fa rajulun, a samu namiji ɗaya, wa mar'atani, sai a samu mata biyu. Asali kenan cikin shaida da ta shahi harkar dukiya jama'a, shaidu biyu ne ake buƙata. Amma cikin abin da ya shafi kawo shaida ta an yi zina, shaidu nawa? Hudu. Cikin shaida ta ƙazahi shaidu nawa? Kenan shaidu huɗu. Amma ga harkar dukiya shaidu biyu ne ake buƙata. To sai Allah ta'ala ya ce sai ku nemo shaidu guda biyu ku kawo, wanda da su za a yin wannan wato hulɗar da wannan harkar. Fa in kana wato fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu shaidu guda biyu ba, to farajulun, sai a samu namiji ɗaya, wa mar'ata ne, sai a samu kuma mata guda biyu. Kenan yanzu mata guda biyu nan su ne a mazaunin mi? Namiji ɗaya. To kun ga da yake kuma cikin harkar wato dukiya ce nan wurin sai ya zama to kenan su ma mata ana sanya su a matsayin shaida. Ba ko ina ake sanya mata a matsayin shaida ba. Yanzu kamar ga harkar da ta shafi wato haddi, kamar yi ma wani ƙazafi ko yi ma wata ƙazafi cewa ka ganta tana aikata aikin fasikanci, ai kaga shaidu huɗu ake buƙata ko. To bai yiwuwa misali sai baka kawo shaidun guda huɗu ba sai ka ce amma dai akwai mata takwas. Ba si sai namiji, sai maza. To amma a harkar dukiya nan sai aka samaha, wato an yi sauƙi, ana iya kenan a samu wato in ba a samu mazaje bi ba to a samu namiji ɗaya Wannan ya nuna cewa kenan zai yiwu mu ce kawai mazan ma gaba ɗaya mu dai ba mu samu ba, don haka dai amma ga mata huɗu. A'a, ba a yarda ba. Dole dai ya kasance cikin harkar nan dai akwai namiji. In ma ba namijin guda biyu ba, to in ma kuma ya zamanto kenan akwai namiji ɗaya, sannan cikon kuma sai a samu mata guda biyu. Allah ta'ala ya ce wa mar'atani mimman tardawna min ash-shuhada, daga cikin wanda kuke amince musu cewa wato za su iya yin shaida. Menene dalilin da yasa aka ce wato idan ba a samu namiji biyu ba to a samu mace guda, sauran kuma yanzu sai a samu wato mace guda biyu? Sai Allah ya ce an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Saboda duk lokacin da guda tammance da wannan alƙawali da wannan wato amana da wannan shaida da suke ɗauke da ita, duk lokacin da guda tammance guda sai ta tuna mata. Ha, wannan ke nuna cewa kenan an iya samun wato mantuwa da yawa kenan daga wajen mata, ko ba haka ba? Shi yasa kenan sai aka ce kenan saboda in guda tammance sai guda ta tuna mata. Allah ya ce wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u. Kada wa masu yin shaidan nan guda biyu in aka kira wasu su zo su yi shaida kada su kiya. Ka san wani sai ya ce ka ni ba ni san a sanya cikin rikici, aje ku je ku nemi wani can ya muku shaida, shi dai ba shi ba. Ka zo ka shiga shaidar da wata rana za a zawa kawai ai ta kiran ka, eh kai ne gidan alƙali, kai ne kaza, kai ne kaza. Eh to in an samu matsala kenan ko cikin lamarin, in ba a samu matsala ba ai ba wani kiran ka za a yi ba ko wani abu. Amma in an samu matsala kuma tana yiwa a kira mutum, ko ba haka ba ne? Dan tana yiwuwa hakan ya iya faruwa, ka zama shaida cikin wani lamari ko sayan wani gida ne ko wani kaza ko wani kaza, to yanzu kuma in wani abu ya taso kaga dole kai ma sai an kirawo ka. To amma ko da kana tunanin za a iya yin haka nan jama'a, saboda dai ka ba da wato taimakonka cikin al'umman musulmi wajen warware wasu matsaloli, ba laifi ba ka shiga. Saboda kuma ko da wani abin ya faru kuma ka je kuma ka taimaka kuma dan a warware wannan matsala, ka ce kai lalle kai da gaban ka aka yi haka, aka yi ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Ma'ana dai addinin musulunci kenan ya hana ka tsaya wato a matsayin wato ya hana a kirawo ka shaida ka kiya. Amma ka za ga mutane da yawa suna yi. Wani da ya ji an ce to ga wata shaida ta ho haba nan wata rigima ce nan wani rikici ne, zo kai muke so ka zama shaida a ciki. Sai a'a, ina zama na lafiya ka kusa cikin rikici, sai can ku ya raka gaban ku kawai. Kwanan nan wani bawan Allah ya zo rabon gado ne, to yanzu sai da muka je za a yi rabon, shikenan sai guda daga cikin su wanda za a ma rabon gadon sai ya ce to yanzu dai abin da ke akwai a je a nemo shaidu saboda kan wani abu ya taso. Sai na ce musu to kenan kuna tunanin cikin wanda za a ma rabon gadon kenan akwai wanda za su iya tada wani rikici daga baya? Ce i. Daga nan ma makwabtan da aka kirawo sai suka ce to su sun taya su, ai ce kawai su sun hita ba su. To sau da yawa kenan mutane sukan guji yin shaida wato saboda kawai rikice-rikice irin wa'annan. Amma wata rana Allah ya ji kan Malam Ja'far da Rahama, na taɓa jin shi yana ba da wato shawara akan cewa shi ya fi ganin rabon gado kawai a tahi gidan alkali a yi shi ko kuma a tahi justice. Saboda kawai tasowa fitina da rikici tsakanin magada wani lokaci. Yace shi bai cika, ya fi son a tai can a je a yi rabon gado, ya ce shi bai ma cika son ya je ya rabon gado ba tsakanin mutane. Musamman yanzu saboda yanayin yadda mutane suka sanya dukiya a gaba suka haɗe mata rai. A dalilin wannan dukiyar wani sai ya mari ƙanan baban shi ko magajin baban shi. In za a yi rabon gado ana yi ko ba yi? Ana yi, ana rikici. To dai gwargwadon hali gaskiya in mutum ya ga an kira shi shaida in kamar bai tunanin wani rikici mai yawa cikin ta sai ya tahi. Amma in ya ga wato abin akwai fitina cikin lamarin, to gara tun farko ma lokacin da za a yin abin wato a tahi wajen hukuma a je a yi shi can gaban su, inda za a yi zamantowa an yi abin a rubuce. Ni da kaina wannan rabon gadon da nake gaya muku ba a yi shi ba, dan ni na ba su shawara na ce musu ku tai justice ku je a yi muku shi ko gidan alƙali. Yace kuna dai tunanin rikici, suka ce suna tunani. Ka san zai iya yiwa wani lokaci wato cikin magada akwai wanda ba shiryayyu ba.
Wani ma ya amshi abin daga baya ma ya dawo ya ce shi ba ma bashi nashi. Ka gani ko? To kaga ba rikici ba ya tashi ba. Eh, idan haka sai na ce musu to abin da ke akwai kawai ku ta yi justice ko gidan alƙali ku je, ta yanda in aka yi muku dama akwai shi rubuce a wajensu. Dan haka kenan Allah ta'ala dai ya hana mu cewa wato mu kiyaye in an kira mu shaidu, kar mu wato kar mu ki, a'a mu yarda mu je a yi mu zama shaidan nan gwargwadon hali, kamar yadda na faɗa. Idan mutum ya ga kuma wato akwai fitina ciki mai yawa wadda take wato za ta zama alƙaƙai gare shi, to a dalilin wannan kaga yana iya janye. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mi wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajali. Wato kada ku kiya ko kuma kada ku gaji, dan as-sa'ama shine gajiya. Wato kada ku gaji da aka kira ku wajen rubutun nan, kai mai rubutu kada ku gaji an taktubuhu, ku rubuta shi wannan bashin, sagiran dan kaɗan ne, au kabiran ko kuma babba ne. Ko dan kaɗan ne a rubuta ko babba ne, kai da aka kira wajen rubutu kenan kakka rage wani abu baka rubuta shi ba, ko kaɗan ne ko da yawa ne ka rubuta shi. Allah ya ce au kabiran ila ajali, har zuwa ga ajalin shi. Zalikum aqsatu inda Allah. Yin hakan shine yafi adalci, yafi zama daidai a wajen Allah. Wa aqwamu li shahadati, kuma shi yafi tabbatar da shaidu. Wa adna alla tartabu, kuma shi yafi kusa ga kada ku zo ku yi ta kokonto kuna shakku. Duk abin da ba a rubuta shi bayan aka ɗauki tsawon shekaru dole a zo ana shakku, amma yan an rubuta shi kenan. Kenan Allah ta'ala ya ce wannan rubutun da za ku yi da wannan kawai shaidun da za ku yi shine yafi kusa ga Allah tartabu, kada ku zo wata rana kuna kokonto. Illa an takuna tijaratan. To jama'a kun dai ji abin da aka faɗa a baya ko? Yanzu sai Allah ta'ala ya ce sai fa in shi kasuwancin da za ku yi in ya kasance tijaratan hadiratan, kasuwanci ne wanda yanzu ne za mu yin shi kawai ya bani kuɗi in bashi kaya, ba wani abu ba ne ba, ba wani bashi da za a yi. To sai in irin shi ne, ma'ana in irin shi ne kenan ka yi mi kenan ba ma sai kun rubuta ba, ba dole ba ne ba ku rubuta. Kenan shine wato illa an takuna tijaratan, shine kenan wannan suka ce istisna'i ne munqati, sai dai in ya kasance kasuwanci ne kuke gudanarwa tsakaninku da juna, hadiratan wanda yake na yanzu yanzu ne za mu yi kuɗi ga kuɗi ga kaya kawai fa, kaga komi hadir ne kenan, komi yana nan. Tudirunaha bainakum, wanda kuke gudanar da shi wato a tsakaninku. To in irin wannan ne Allah ya ce falaisa alaikum junahun Allah taktubuha, babu laifi gare ku wato idan ba ku rubuta ba. Jama'a kun ji, idan kasuwanci ne yanzu ne zaka shiga shago kawai ka ba da kuɗi a baka kaya, shi irin wannan kenan Allah ya ce ba wai dole ba ne ba sai an rubuta, wannan babu laifi gare ku ya zaman to ba ku rubuta ba. To duk da cewa shi da kanshi irin wannan din jama'a akwai lokacin da zai iya zamantowa abin da yafi shine a rubuta. Tunda tana yiwuwa yanzu misali kai kayan nan aiko ka ne akai, wani ne ya aiko ko wata ma'aikata ce ta aiko ka ko wani mutum ne ya aiko ka zo ka saya mai shinkawa, buhuwan shinkawa da wato kartunan maka da sauransu. To yanzu a rubutan ai aka rubuta kaga ai an baka resi, in ka zai sai ka gwada ma wanda ya aiko ka dan ya ga hakikanin abin da aka yi, ko ba haka? To amma wai Allah ta'ala yake gwada maka cewa ba fa dole ba ne a wannan lokacin. Amma kai tana iya ta zamanto maka dole ka ce lalle lalle sai an baka resi, saboda kana son ka je ka gwada ma mai gidanka ya gani shaida abin da ka kashe ki, ko ba haka ba? Yawwa. Amma kenan ka gane a shar'ance dai irin wannan in dai ga kuɗi ga kaya ne kenan ba dole ba sai an yi rubutu. Amma in kai a ƙarƙashin wannan kana ganin cewa akwai wata tuhuma wadda kake so ka ingije ma kanka ita, kenan ba laifi ka ce kai dole sai an baka resi. To musamman kuma zamanin mu na yanzu mutane sun kai ga wani matakin da kuma hatta a ba da resi din ma in ana so ana cuta. Yanzu mutum sai ya je wajen sayan kaya ya ce ya tsare wanda ke da kayan, mai sai da kayan, mai shagon, ya ce kaza kaza ai na sai sojan ka to ni sa mani kaza, ƙara mani kaza ne. Ai mutane suna yin haka nan saboda zalunci da cuta. Yanzu misali ya je sayan shinkafa, shinkafar nan misali a nawa nawa aka bashi ita, an saida mai ita a jikka 15 5, sai ya ce to samu ni 16 6. Don haka a cikin resi ɗin kenan haka resi ɗin za ya hito wa 16 6, shi kuma 15 5 ya ba da can wurin ga hannu. Yanzu shi sai ya ɗauke guda guda.
Kuma in ya je ya gwada masa su can wurin kenan gashi abin da za su yi aiki da shi, abin da ke bisa takarda. Kawai haɗin baki ne tsakanin shi da mai kayan, mai sai da kayan. Wannan zalunci ce da cuta, kuma wanga abin yayi yawa fa. Masu sayar da kayan gini suna yi, masu sayar da kayan masarufi suna yi, masu sayar da kayan abinci suna yi, masu sayar da kai har ma masu ba da haya suna yi. Eh, kamar ya baka sai ba. Haka kawai da sai kuma baka sai kayan ba. To yanzu akwai wanda ya gaya mana jama'a, ya ce mana yanzu ko gidaje ke gare ka na haya, shi wanda za ya amsa haye, wanda za ya shiga gidan, abinda za ya badawa sama sai an aza naka kai da ke dillali, kuma ba kai ne mai gidan ba. Misali yanzu gidan nan jika 200 ne za a amsa shi duk wata. Eh, irin manya-manyan gidajen ko? To shikenan yanzu sai a kashe ciniki da cewa 250 50 za a amsa shi, ko kuma 230 30. Yanzu shi wannan dillalin wanda shi ne ya shiga tsakani da mai gidan da kuma wanda za ya shiga gidan, kenan shi ke don nan 30 30. Kuma in baka yarda ba kuma a fasa shiga gidan, in kuma ka yarda kuma a yi. Kuma tabbas wa in baka yarda ba kuma wallahi cinikin nan yana rushewa. Haka nan. To duk wannan kaga abubuwa ne wanda suke yau duniyar mu ta kai inda ta kai. Mutum wani ma wato ma'aikaci ne shi za ya zawa ya ce maka wato ga kayan aiki ya lissahe maka sosai, ya ce maka to shikenan shi ka bashi kuɗin ya je ya sau. Yanzu in ya je sayan wannan kayan aikin, can bayan ya riga ya sayi kayan sai ya ce to ni kuma a zamanin kaza. To kai wannan abin da aka aza maka nami, wa ya halatta maka shi? Akwai wani bawan Allah yana sayar da siminti a garin Yamai ma yake. Ya taba kira na ya mana wannan tambaye, ya ce yanzu abin da ke faruwa kenan, yanzu su duk wanda ke zauwa sayan siminti, saboda galibi wanda ake magini ba shi zai zuwa sai siminti ba. Musamman ma ka san wato inda yan bariki da sauran attajirai masu kuɗi da sauransu, wani har a gama ma ginin ma shi ba ma shi ke zuwa wurin ba. To sai ya sa sanyawa ne kawai yake yi kenan ya ba da, illa iyaka a kawo mai resi ya gani. To shi kuma yanzu sai an azame abin da yake so a sama. An wayi gari waɗanda ke rayuwa wato ta hanyar cin haram sun yi yawa cikin al'umma. Dole mun zan ki samun matsaloli jama'a irin wannan. Dole ma ga maka wato kana ta addu'a shiru. Wallahi malam ni ho akan lamarin nan a dai kama min da addu'a malam ni dai na yi. Ko kaji mutum ya ce ina tayi abin nan dai sai a hankali. Alhalin ba ka kallon aikin da kake yi, ka kalli aikin ka kai mamana. Mutum yana mu'amala wadda take ta haram, yana cin haram kullum, yaushe addu'a shi za ta karbuwa? Ba akwai hadisi ba? Akwai hadisi. Allah ya kyauta. Dan haka dai kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaykum junahun alla taktubuha. Ina ganin batir din ne kawai ya ce falaysa alaykum junahun alla taktubuha, babu laifi gare ku in ba ku rubuta ba, in dai ya kasance kasuwanci ne kawai yanzu zami mu kare, ba wani bashi za ya shiga tsakani ba, yanzu ne ga kaya ga kuɗi, to ba sai an rubuta ba. Amma kamar yadda na faɗa, idan akwai buƙata a rubutan a rubuta, a bashi resi ya tare shi. Allah ta'ala ya ce mi wa ashhidu idza tabaya'tum, ku zan ki sanya shaidu wa in kun yi kasuwanci. To wannan sai wasu daga cikin malamai suka ce wajibi ne, wasu kuma suka ce ba wajibi ba. Kamar yanzu zahiriya suka ce kawai wajibi ne, saboda in ba a sa shaidun ba lokacin da kuka yi kasuwanci tsakanin kai da wani, ko da ka kuɗi hannu ne ka ba shi kuɗi ya baka kaya, in ba ku sanya wato shaidu din ba, yanzu bayan ya tai gida kuma sai ya dawo ya ce ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, ni kayan nan ma gaskiya ni na ma hasa cinikin nan kaza kaza kaza. To in babu shaidu kaga abin sai a shiga rikici, ko ba haka ba? Amma akwai shaidu to abu ne mai sauƙi. Duk da cewa ku sani a ka'idar musulunci in dai an riga aka kashe ciniki kuma aka tai gida, ko da ka dawo ba yiwuwa ka maido kaya. Sai kau in ka tahi da kaya gida da sharaɗin cewa zan je in gani, in na gwada in ba su yi ba na maido, sai aka ce ma eh ba komai, to wannan sai ka dawo. Amma da an yi kasuwanci inda aka riga aka rabu babu dawowa a musulunci, inda kun riga kun rabu. To Allah ta'ala ya ce wa ashidu idza tabaya'tum, idan kuka wato yi kasuwanci to ku sanya shaidu a tsakaninku.
Wala yudarra katibun wala shahid. Allah ta'ala ya ce sannan kuma cikin wannan hulɗa da za a yi ta rubutun bashi da sauransu, kada a cutar da shi mai rubutu ko kuma kada a cutar da wanda za ya zawa ya ba da shaida. Biyun nan ka a cutar da su. Akwai kuma wanda suka ce a abin da ake nufi wato su masu shaidu da kuma wanda suke masu rubutu kasu cutar da su ma'abuta mu'amala din. Sai Allah ta'ala ya ce wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Idan wa ba ku aikata ba to zai kasance wato fasikanci ne gare ku, ma'ana hita ne daga hanyar Allah. Jama'a mu lura, idan ba ku aikata haka nan ba to zai yi wa saban Allah ne, hita ne daga da'a ga Allah, shine fasikanci dama. Fa innahu fusuqun bikum. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, sai Allah tabaraka wa ta'ala wato Allah tabaraka wa ta'ala wato yana sanar da ku. Anan wattaqullah wato ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, ga fa Allah wa yana sanar da ku dokokin shi. Shine wato fasara ta daidai, ba wai mu ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah ba ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku ba, Allah ya ba ku ilimin kun ji tsoron Allah. A wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, Allah yana sanar da ku wato dokokin shi, kuma ku ɗauke su ku yi aiki da su. Allahu bi kulli shay'in alim. Allah tabaraka wa ta'ala wato game da dukkan komai shi Allah subhanahu wa ta'ala masani ne, Allah ya san komai. Jama'a kenan yau ga aya da muka karanta ita ce wato ayatul dayn, aya da take magana wato akan harakar bashi. Duk da akwai wato wata wadda za mu karanta wa in Allah ya kai mu ga karatun gobe, wadda ita kuma take magana wato akan jingina, wadda da ita za mu farawa in Allah ya kai mu gobe. Dan haka dai kenan wannan hukunce-hukuncen da kuka ji game da harakar bashi, to wannan ita ce ka'idar shari'ar musulunci. Kaga yanda musulunci ya sanya dokoki da ka'idoji da marubuta da masu shaidu da kaza, dan duk saboda ka a samu saɓani tsakanin musulmai a zo rikici ya tashi wato daga baya. Dan haka kenan a nan za mu takaitawa a nan, sannan akwai sauran wata tambaya. In akwai sauran wata tambaya kenan sai a karanta saboda mu dan wato ƙara yi da cike lokacin mu. Sannan kuma kamar yadda muka sanar da jama'a cewa gobe insha Allah za mu rufe karatu saboda za a fara qiyamul layli da itikafi ko. Da haka insha Allah idan muka yi karatun gobe kamar zuwa war haka, in dai Allah ya sa muna cikin masu rai, daga nan za mu yi addu'a kenan mun rufe kuma sai in Allah ya kai mu. Sannan kuma jama'a, kamar yadda na sanar nan, wannan asusu namu na marayu wanda muke da shi a masallacin Masjid Uthman bin Affan, masallacin Zakiya, babu shakka ƴan uwa ko iyakan gudunmawar da kuka ba da gaskiya muna jinjina muku kuma kun yi ƙoƙari. Saboda abin da aka samu daga radda muka fara karɓa kwana uku ne ina ganin aka yi ana karɓa. To wannan abin da kuka samu, mu can wurin majalisin namu wallahi muna iya mu yi watanni ba mu samu wannan abin. Muna iya mu yi watanni ba mu samu wannan abin. Dan dai zan sake bin wato su waɗanda suke lissafe abin suna rubutawa. Ranar farko da aka yi an samu jikka 56. 56. To da rana ta biyu da rana ta uku, wannan daga bayan insha Allah gobe in na zo na ga muku ko nawa ne, saboda ba ƙirga su ba daga nan ba sai da aka je ta aka ƙirga su, kuma sai na san ko nawa ne kuma sun rubuta. A jimillar duka abin da aka samu kenan na ba ku labari gobe. To wallahi mun yaba muku sosai, saboda mu can Allah ya sani su mutane ma sun ta mamaki, saboda shekara guda muke yi wa muna amsa. Da in muka yi karatu, duk da cewa a sati karatu uku ne muke yi, mu Asabar, Lahadi, Litinin. To kuma Asabar da Lahadi ne kawai ake amsa, amma har azumin ya zo na baɗi bai wuce mu tara jika 300, bai wuce mu tara 300. Dan bara waccan muka tara 300 ko da 20 ne, to bana kuma har azumin ya zo 200 ne da wani abu ke, 260 ke gare mu a shekaran guda, duka 260 ne ke gare mu. To kun ga kuka a yanzu ma ni na tabbatar an hidari, kun hidari abin da kuka ba, duk da ban iyakance ba, kafin in zo in ba ku labari dai na san an hidika 100. To kaga ai an yi ƙoƙari. Wannan zai taimaka mana ƙwarai wajen wato taimaka ma marayan, dan saboda marayan da dama ake tallafa ma din ba rawaccan mutum 20 ne, bana kuma muka ba mutum 23. Dama abin da muke fata ya zamanto abin yana karuwa yana ci gaba. Allah ya saka muku da alkhairi. Kenan muna son gobe shine na ƙarshe, kowa yayi niyya dan abin da za ya ba da ya ba da, wato tunda dai shine na ƙarshe ayi yunkuri. Shi yasa ma muka ce dama a dakatar a daina amsa saboda mutane su dan huta, kar a matsa mutane da yawa.
Menene sauran tambayoyin da ke akwai?
Mai tambaya ya ce, Assalamu alaikum malam, Allah saka da alheri ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani. Malam, cikin rukunan musulunci akwai aikin haji ga wanda Allah ya bashi iko. To tambaya ta anan ita ce, mutum ne Allah ya bashi ikon zuwa, ma'ana mai kuɗi ne tunda yana da gida babba da motoci na hawa, amma bai taɓa zuwa aikin haji ba. To malam, in mutum ya mutu a wannan halin, ya hukuncin shi yake a musulunci?
Gaskiya mai laifi ne wannan, mai laifi ne, ya yi ma Allah tabaraka wa ta'ala laifi. Kafirce ma ni'imar da Allah ya bashi ne, ni'imar da Allah ya bashi ne bai gode ba. Shi yasa da Allah ta'ala ya ce walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, sai ya ce wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Allah ta'ala ya wajabta wato zuwa haji ga wanda duk Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon tahiya. Amma sai Allah ya ce wa man kafara, to wanda kawai kafirce. Sai suka ce nan kafirci kafirci da yake nan, suka ce abinda ake nufi da kafirci anan wanda ya kafirce ma ni'imar da Allah ya mai ya ki tafiya. Fa inna Allah ganiyun 'anil alamin. Ai shi wa Allah dama mawadaci ne, bai da buƙatar komi ga kowa, dan kanka kai ka sani. A takaice dai nan mutumin gaskiya bai kyauta ba, in ba wata lalura ba, kuma ban ga wata lalura da za ta hana, in dai yana da motoci yana da lahiyar shi, aikin haji har ta tsoyi wanda suka gaji suna zuwa suna yin shi, za su iya yi. Sannan kuma irin wannan babu laifi yanzu ko da mutuwa ya su magada su hidda cikin kuɗin shi zai siyo mai haji. Kun gane? Ya sai aje sai a yi mishi, ko da ya mutu kafin a raba gado suna yin su hidda sai je sai su yi mai haji. Allah ya kyauta. Na'am.
Mai tambaya na biyu ya ce, Assalamu alaikum. Ya ce, malam ina da tambaya. Tambaya na shine, malam ni na kasance idan na tambayi mahaifana su bani kuɗi to ba sa bani, sai in ɗauka a cikin jakar mahaifiyata. Ina son in san hukunci akan wannan.
A bai dace ba kana ɗauka, gaskiya bai dace. Bai dace ba ka zangi ɗaukar kuɗaɗensu. Mun gane ko? Eh, kai dai ka dai je ka yi magiya, ka yi abin da ya dace, wato har su baka. Domin cikin ɗaukar da kake yi, wallahi yana iya ɓata maka tarbiyya. Wannan ɗaukar da kake. Na farko ba lalle bane ka zanki ɗauka abin da wato shine iyakar daidai buƙatar ka. Misali in kamar kari ne ko za ka tafi a kuɗin recreation ne za ka tafi école da sauransu, ba lalle bane ba ka tsaya ga abin da ya dace ka tsaya tunda kai ke ba kanka. Sannan za ka sanya wato ɓanna cikin abin ya zamanto wato abin ya wuce ka'ida. Sannan kuma in dai ka saba da yin haka nan, to ba za ka daina ba, za ka ci gaba da yin wannan ha'incin wato da rashin gaskiya. Wanda wannan abin tun kana yin shi cikin gidanku kuma sai ya zamanto ka kai ga makwabta, kuma ka kai ga gari duka. Daga nan kuma abu ha kai a gahurta. To matsala ne, kakka buɗe ma kanka ƙofar da za ka saba ka lalace. Ka takure kanka, ka matsa ma kanka, ko da kana cikin kunci din ka daure. Wannan yana baka wato wata tarbiyya cikin rayuwa na cewa kana iya rayuwa din ko da babu abin, kuma kana iya haƙura, ma'ana kuma kana iya jimre matalauci. Sau da yawa wasu da duk kake ganin suna sakin hanya saboda ba su iya jimre wahalar ne, ba su iya jimre matalauci saboda an saba musu ko kuma sun saba ma kansu da wato sai sun kashe. Sai a wayi gari in babu abin da suke nan ba za su iya haƙura ba. To shi kuma ka saba da kowane fanni na rayuwa yana da kyau. Ka saba da samu, ka saba da rishi. Dan haka in akwai kawai zaka iya rayuwa, kuma in babu ma kawai zaka iya rayuwa, kuma ba ma za a gane ba, ba za ka wahala ba, ba za ma a ga cewa wato duka yaushi ba ka wahala. Saboda kowace ka iya ta, ka saba da ita. Wannan yana daga cikin abin da wato za ka ga ta annabawan Allah, ga irin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko da ya tashi ma maraya ya tashi, ko da ya tashi ma tun da ya shekarun shi ba su fi 5 6 ba, shi ke ci da kanshi. Sai ya yi kiyo ya ci, ke tasarrufi abinda ake bashi kuma ya san yadda za ya yi alkinta shi, sai kuma lokacin da aka sake bashi wani. To haka za mu yi kenan mu saba ma kansu. Kai matasa kan ma ku saba da kullum sai iyayenku suna baku. Kai ina kake, kai me kake yi? Kamata yayi kai da kanka kai ma ka kama hanyar kanka. Saboda in ka saba da haka nan haka kai ka girma baka iya neman ba kai, to ka riga ka lalace kenan. Kai abinda dai ka iya kada ka kashe, amma kai baka iya nemowa ba kai. To ai wata rana kuma mutunan kanka za ka zama da gidan kanka da komi na kanka, to sai ai iyaye kenan. Su kuma iyayen zama za su yi kullun kai ne dai za su san ki ba.
In ma suna duniya ba lalle ba ne ba a dawwama cikin irin wannan yanayi. In kuma kaga in kuma ba su duniya dama kawai ka riga ka saba ma kanka. Sai yasa jama'a galibin wato ita rayuwar birni ɗin nan ne za a ga wato yara duka ba su iya ma kansu komai ba rayuwar birni. Tashi kauye shi yasa wato yake da daɗi a irin wannan. Wanda duk ya tashi kauye wato dama ko da ya tashi dama ya sani hatta da kayan sallah shike ma kanshi komai, duk wata ɗawainiya ta rayuwa shike. Dan haka kawai shi dama ya riga shi dama namijin kanshi ne, ya riga ya saba ma kanshi komai. Ya san yayi noma wato kuma ya san yayi kiwo, yana da dabbobin shi, ya san yayi kaza, ya san yayi kaza, ya san yayi kaza. Kenan kuma matasa duk da cewa wato a birane kuke, to ku sabar ma kanku, ka sabar ma kanka da wata hanyar da ka riga ka iya nema tun kahin nauyi ya hau kanka, tun kahin kai ma ka zamanto mutunan kanka. Sai a wayi gari ka ga wato matashi ya kai ga wasu shekarun da ya kamata ma a ce yana taimakon mahaifan nashi, amma bai iya komi ba saboda zama kawai suke yi kawai a fada, ana shan shisha, ana zaman hira, ana aikin banza, ana aikin wato akwai wanda za ka gani mahaifin nan nashi jama'a, wallahi inda wani zai zo ya taimaka mai ya bashi $100 ga wuni, in ya kafa godiya sai rana ta faɗi yana gode ma wannan mutum saboda tsabar talaucin da mahaifin ke ciki. Amma duk ɗayan da ya haihuwa suna can cikin fada suna zazzaune, ba mai kawo mai kosisi, talaucin duniya ya ishe shi. Mahaifiyar ita ma haka nan, talaucin duniya ita ma ya ishe ta, duk abin da ta haihuwa. To shi yasa jama'a ba wai haihuwar ba, a haihu na ƙwarai. Kullum gurin da ake ba wai ki ta haihuwar ba, ba wai kai ta haihuwar ba, ka haihi ɗiyan ƙwarai. Ma dan ka haihi ɗiyan da za su zamna bakin ko gida dama duka daga jejeru wanduna, kai ka tafi gona sai ka dawo kawai da wahala, sai da kyar su ce ma baba sannu. Kuma duk abin da ka kawo kuma shikenan, kuma su za su shiga cikin gidan su canye, kuma suna nan suna kallon kuma ba kauye kake ba gidaje ke dawo mu yanda baka san inda duniya ma ta sa gaba ba, su ne wayayyu. Yanzu ina wani irin wannan haba malam, Allah ya kyauta. Na
Mai tambaya na gaba ya ce malam ina so a yi min bayani bisa kan itikafi.
Itikafi kenan ko? To jama'a, shi itikafi ibada ce wadda mutum zai kulla alaka tsakanin shi da Ubangiji subhanahu wata'ala, ya yanke alaka da mutane duka baki ɗaya, ya taho ya tare duka gaba ɗaya cikin ɗakin Allah. Duk wasu abubuwa waɗanda suka shafi wato harkokin duniya kenan ya dakatar da su. Ana son hatta da waya wannan wato ka sanya mata lokaci kawai, in ba ko da kana da wasu harkoki ya zamanto ka riga ka san suwa kan naɗa cikin wannan harkokin kenan, sai dai ɗan lokaci lokaci kawai ka diba ka ga me ke akwai, ka yi maza ka gama kuma kawai ka rihe ta, ka aje ta, ka maida ta gefe, ka kama ibada kawai. Karatun Qur'ani ne, istighfari ne, salati ga manzon Allah, hailala ce, hauƙala ce, tasbihi ne, kai ta yi. In ka gaji kuma a tashi kuma nafila, in ka gaji nafila, in kuma kwana kake ji kuma ka kwanta kai kwana, kuma da ka farka kuma ka tashi kuma ka ci gaba. To wannan shine wato itikafi. Ka taro wajen Allah Tabaraka wa ta'ala baki ɗaya kenan. Yanzu bayan Allah wato ka yanke alaka da su, yanzu kana ƙoƙarin ka kulla alaka ka da Allah subhanahu wataala. Amma kuma ba laifi ba ne ba wasu su kawo ma ziyara, kamar wanda yake buƙata ya kama ziyara ko yana da wani zance da kai ko wata magana a tattauna ta, shikenan a gama ya tashi ya tahe shi. Hatta matarka tana iya ta zo ta kama ziyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, matar shi takan kawo mishi ziyara, ta zo ta zamna a dan yi hira kuma ta tashi ta tafi. Dan haka dai, amma ka san muhimmancin abin da ka zo yi, ba zaman hira ba ne tsakanin kai da sauran mutane. In haka ne, meye bambanci da fada kwata unguwarku? Bai da wani bambanci, da ma can ka koma kawai, ko ba haka ba ne? Kenan da kai da wanda kuke itikafi tare ba wai zama za ku kuna bata lokaci ba, shigowa kuka yi dan ibada kuka ce za ku yi ibada, to kuka yi ma Allah ƙarya. Ku tsaya ku raya ita wannan ibada da kuka zo yi. To wannan kenan a taƙaice. Sannan kuma mutum baya fita daga wurin wannan ibada tashi daga masallaci sai akwai uzuri. Kamar yanzu a ce ba mai kawo mai abinci sai ya je ya ɗauko. Kamar a ce babu ban ɗaki nan wurin, dole sai ya je makwabtan masallaci. Mun gane? Kamar a ce yana da buƙatar ko ya je ya sau sabuli dan ya zo ya yi wanka, ko kuma ya sau sabuli dan ya zo ya wanke kayan shi. Duk wannan buƙatun in dai buƙatu ne irin na ɗan adam, babu laifi ya je ya su, daga yayi su kuma shikenan sai ya dawo. Ko kuma tana yiwa mutum yana cikin itikafi misali a bugo mai waya gida a ce ga wata lalura ko wani uzuri, Allah ya kiyaye, wanda dole sai ya je. To wannan ma babu laifi ya maza ya je, da ya je kawai ya gamo kuma ya sauri ya dawo. To wannan kenan shine wato a taƙaice itikafi.
Tambaya na gaba, mutum biyu ne suka yi tambaya, amma tambayar su duka tana da alaƙa. Guda ke tambayar cewa malam ni ne ke sallah, to cikin sallah ina jin sha'awa. Shi kuma guda ce yana yawan tunani a cikin sallah. Kenan duka dai suna buƙatar shawara dangane da haka.
To na farko jama'a, wanda za yin sallah, kaga dai abin da ke akwai wato na farko shine lokacin da za ka yin sallah ana buƙatar ka watsar da duniya, ka yi shiri, ka kimtsa da cewa in ka shiga za ka yi ƙoƙari duk wani tunani in ya shigo sai ka ture shi. Ku saurara jama'a, Ba mu iya hana kanmu wato shigowar tunanin, dan shi shigowar tunanin ba daga gare ka ba ne, amma abin da ake so da kai, in ya shigo sai ka ture. Kada in ya shigo kai kuma sai ka biye mishi, sai ai ta tafiya. A'a, in ya shigo kana ƙoƙarin wato ture shi, kana ƙoƙarin ba ka yarda ka ba da goyon baya, ayi ta yi, ayi ta yi, ayi ta yi. To haka za ka yi ta kai ta kokowa da shedan haka ga masallaka. Sannan kuma a'uziya wannan da ake yi, wato in kai wato du'aul istifta, ka kana ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ita ma tana taimakawa. Sannan kuma na daga cikin abin da ke taimakawa ya zamanto hankalinka ya tsaya wajen karatun da ake yi. In ana karatu a bayyane, ka yi ta tunanin karatun da ake yi da abin da ake karantawa. Kai ne ka zo ka bi sallah, inda za a gama sallah a tambaye ka, wanda Allah limami a raka'a ta farko wace sura ya karanta, cewa za kai ma baka sani ba. A raka'a ta biyu me ya karanta, cewa za kai baka sani ba. Kenan kaga kwata kwata kai hankalinka ba nan yake ba. Abin da yasa in ka daure hankalinka da karatun, to wannan ma zai taimaka ma kai ta zama cikin sallah. To wannan shine shawarorin da za mu badawa, kuma mutum yayi ta ƙoƙarin wato danne zuciyar shi, yana ƙoƙarin tabbatar da ita cikin ita ibada din, domin hankalinka ya zama cikin sallah din. Wannan shine sallah. Ba wai ana buƙatar gangan jikinmu bace kawai ta zo ta yi tsaye da an jima ta tahi, alhalin zuciyar ba ta nan. A Allah subhanahu wataala yana son wato hadda zukatanmu ya zamanto muna nan tare da shi lokacin da muke cikin wato sallah. Tambayoyin in suna da yawa, to mu karanta guda yanzu sai mu bar sauran insha Allah.
Sauran biyu, sauran ɗaya biyu guda bara addu'a ne.
To.
Ya ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin ƙin girmama manya? Ina roƙon malam ya yi min nasiha da ni da sauran 'yan uwana na jami'a ɗalibai game da wannan lamari, domin mafi yawancinmu muna da raini da rashin mutunci game da ma'aikatanmu irin masu dafa abinci, masu gadi da dai sauran ma'aikata.
To, mu sani dai rashin kunya jama'a wallahi ba musulunci ba ne ba. Ba musulunci ba ne ba. Abinda musulunci ya karantar da mu shine wato ƙarami ya girmama babba, shi ko babba ya zanki tausayin ƙarami. Kaji tarbiyyar musulunci kenan. Kenan dan wai kasancewa kai kana wato kana ɗalibi a makaranta, shi wanda ke dawa muku abinci ko yake matsayin mai gadi ko kaza ko kaza, wallahi kakka wulaƙanta wani, kai baka san abin da Allah zai yi da kai ba. In ka wulaƙanta wani, kai ma wallahi sai Allah ya wulaƙanta ka. Saboda Allah baya son alfahari. Inna Allah la yuhibbul farihin. Allah baya son alfahari, Allah baya son masu takama. Masu takama shi yasa Allah sai ya kaskantar da su, sai ya musu mu'amala sabanin yanda suke dishi. Kai kana son ka taso kana ji da kanka, kana kuri, ku za ku zama kaza, ku yi ma mutane kaza, ku taka wanda kuka ga dama, sai Allah ya ki baka, Allah ya ki sanya ka ka zama komai. Ka zamanto kaskantattan kaskantattu, baka zamanto komai ba. Ko da ka yi aikin ga takardun, amma aikin ya gagara. Allah ne yake yi kuma ya ƙi yarda, ba za a zama komai ba. Sai kaskanta ka wulaƙanta. Baka ji ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi tawadu, ku kaskantar da kanku, sai Allah ya daga ku. Amma in kuka daga kanku, kenan ka nuna cewa kai za ka ma kanka, to sai Allah ya ƙyale ka. To je din daga kan naka magani, yi ma kanka magani, mi za ka iya zamantowa? Za ka iya zamantowa komai ba. Dan adam duk inda yake to ka kimanta shi. Ai ran nan mun yi bayani irin wannan bayani. Wannan aikin da ka gani kai, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama sai ya mai da kai kama fi shi wato komawa baya, shi wannan da kake renawa. Kai wani garanti ke gare ka? Allah ne. To Allah yana da wani dan uwa ne ko kuma wani wanda yake gidansa guda? Babu. Dan haka wanda ya bi shi ne ya bi abin da Allah ya ce, sai Allah ya biya mai shi ma tashi buƙata. In baka bi abin da Allah ya ce ba, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba ruwan shi da kai, sai ya ƙyale ka da kanka kawai. Yana daga cikin girmama wato Allah Tabaraka wa ta'ala shine ka girmama na gaba gare ka, wanda ya hika shekaru. Wani ai in kana takama da ilimi, shi kuma shi wannan wanda kake gani ko da bai karatu ba, shi ma kuma yana takama da ilimin zaman duniya, ya hika shi. Ilimin kawai ke gare ka, amma baka san yadda zaman duniya yake ba. Kenan ka ba mutum darajar shi, ka ba mutum matsayin shi. Allah baya son alfahari, baya son rena wasu. Shi yasa ko ranar tashin alkiyama masu girman kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai kaskantar da su, tattaka su za a zanki. Kana mutane girman ka, sai a zo ana tattaka ka, sai an taka ma an waiwayo a ce kai ashe wani ne ma muka taka, ya can an take shi. Allah ya kaskantar da kai, ya wulaƙanta ka. Kuma duk lokacin da zaka ce kai ne zaka daga kanka, to baka iya. Allah shi ke daga bawa. Haka ne ko ba haka? Kenan ka yi ƙasa da kanka, ka ɗauki kanka kawai, rayuwa kawai ba komai bace ba.
Bawa kuma duk wanda kake ganin shi, shi akwai abin da zai iya yi, kai ma baka iya shi. Nawa ne ma wanda suke zuwa su yi karatu yanzu sai kun gama karatu, da yawa daga cikin wato HDN wanda sai sun gama karatun, ka gama karatun ka duka baki ɗaya, salula ka ga in ta lalace baka iya gyaran ta. Wanda kuma zai gyara ma ita kuma shi ko bai taba shiga class ba. Haka ne ko ba haka? Haka. In belo ke gare ka haka nan, in moto ke gare ka, in mota ke gare ka, wanda ma zai gyara ma ita shi bai ma taba shiga class ba, kuma dole sai ka je wajen to shi ma in ka je shi ma oga ne, shi ma baban shi oga ne, dole ka girmama shi, saboda kana nema gare shi kuma abin da ya iya baka iya shi ba. To ita rayuwa duk haka nan take. Na'am.
Wanga ya ce, malam, ina wata addu'a guda biyu. So nake insha Allah ni da mamata in biya ma kanmu haji da umara 2026, kuma ina wata addu'a Allah ya bani kuɗi masu albarka. Ya ne dai yana barin addu'a.